Ina ƙaran tsohon mijina, mahaifin ɗana ɗaya tak da na mallaka a duniya, da ya bani ɗana. Na je kotu har biyu, amma duk ban ci nasara ba. Sai na ji labarin wannan kotun kuna karɓan haƙƙi wa masoya, sannan kuna ba wa masoya damansu, shi yasa na kawo kukana wannan kotun, saboda kaf duniya yanzu ba abin da nake so sama da ɗana.
Kamar yadda ta ce ta fi son Amir fiye da kowa a duniya, ni ma haka ne. Babu wani mutumin da zan haɗa soyayyarsa da ta ɗana Amir.
Wallahi Amir kaf duniya bai da uwar da ta fi ni, wallahi bai da uwar da ta fi ni. Babu wata ma da zaka kawo gidan balle tana ko da ma ta nuna maka tana son Amir, wallahi ƙarya take, ba son shi take yi ba.
Haka kike gani, duk wanda zan kawo tabbas in dai tana so na dole ta so Amir.
Da ya ce zai ƙara min kishiya, na gwamnati ya dinga yankan naman jikina kullum kullum har in dawo ƙarangwal. Amir?
Soyayya, soyayya, masoya a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce. Karki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan kotu mai tarin albarka. Kotun masoya mai kore ƙiyayya da husuma, kotun da ke ƙoƙari wajen ɗinke ɓaraka a tsakanin masoya tare da ƙoƙarin samar da daidaito a zamantakewarsu. Yau ma gani tare da alƙalan wannan kotu mai albarka, tare da ni mai gabatarwa kuma wanda ke masa rakiya a koda yaushe. To kamar kullum yau ma dai zan sake gabatar muku da alƙalan wannan kotu mai albarka ɗaya bayan ɗaya. Kasancewar da yawa daga cikin ku a yau suka fara zuwa wannan kotu, akwai buƙatar a sake gabatar musu da su domin su san su, su san cewar su san su wane ne masu yin shari'a. Alƙali na farko a teburin alƙalanci kuma jagora a ita wannan kotu mai albarka ta kotun masoya shine Alƙali Suleiman Abdallah. Sai alƙali na biyu kuma mai bi masa a teburin jagoranci na alƙalancin wannan kotu shine Alƙali Salman. To bayan Alƙali Salman akwai kuma Alƙali Jamil Mustapha, wanda yake shine alƙali mai karanta so a tsakanin idanun masoya, wanda da zarar ya kalle ka to lalle zai tabbatar da abin da yake cikin idanka da kuma ƙoƙarin haɗa kai da sauran alƙalai domin a samar da daidaito a tsakanin ɓarakar da ta faru a tsakanin masoya. To jama'a, bayan wannan tafi da kuka yi, ina so ku ƙara haɗa hannuwanku ku tafa sosai domin ku sake gamsar da waɗannan masu shari'a namu. To sai kuma ni mai gabatarwa kuma mai masaukin baƙi a cikin wannan kotu mai albarka ta kotun masoya, sunana ban ji ba fa, sunana Awal Mahmud Abubakar kamar yadda kuka faɗa.
Kotun soyayya, soyayya.
Kamar yadda kowa ya sani, yaudara, cin amana duk ba abu ne mai kyau a cikin soyayya ba. Kuma kowa ya sani so fari ne tas, ba shi da sofa ne ko kaɗan. Don haka duk Wani abin da ka gani a cikin soyayya fari ne, idan kuwa ka ga baki to son zuciya ne ya shigo da shi. Kuma ba abu ne mai kyau ba, domin kuwa kowa ba zai so ganin haka ba. Saboda haka yana da kyau kowa ya sani shi so ko kuma soyayya wani abu ne babba wanda yake kai al'umma ga gaci.
A akasarar lokuta idan aka yi maganar so, maganar so ba wai ta tsaya akan saurayi da budurwa ba kawai. Abin da ake nufi da maganar so tana nufin hadda ma'aurata a ciki. Kuma shi babban lamari na so, kuma abin da yake kimanta so, sannan yake ba so gudunmawa da daraja, na farko ya zama akwai kulawa, sannan na biyu akwai girmama juna, sannan na uku akwai ba wa juna haƙƙi. To wannan shine so ike tabbata, sannan a jima ana yi. Sannan ku sani cewa soyayya fa ba ta tsufa, domin in har ana ba juna wannan ƙa'idar, to ku tabbatar cewa soyayyar ita ce take kaiwa har zuwa ga saduwa da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce shawarata.
Yana da kyau dukkanin masoya, in abu ya faru da ɗaya daga cikinsu, to ya kasance ya shafi ɗayan ne. Abin da ya taɓa wato ido ya taɓa hanci. Saboda haka masoya kar su ga 'yan uwansu a cikin wani yanayi na hali su ce za su guje shi, su juya mai baya. Wannan ba abu ne mai kyau. Sannan abu na gaba yaudara, abu na gaba yaudara, cin amana, zalunci shi ne muke so mu kawar a cikin wannan kotun tamu, kotun soyayya mai albarka da muke ciki. Saboda haka a ƙarshe nake ba masoya shawara da su kimanta juna, kuma su ringa son juna, kuma su ringa taimakon juna a duk abin da suka samu kawunansu. Wannan shine abu na ƙarshe da zan yi bayani a wannan kotu tamu ta kotun masoya mai albarka.
Kotun soyayya, soyayya.
To wai shin ma yau wace ƙara muka karɓa ne? Kamar yadda kuka sani dai, ƙararrakin da suke hannunmu suna da yawa. Amma duk da haka mun zaɓa, mun darje, mun tantance, mun zaɓi wata ƙara guda ɗaya wadda za ta zama darasi ga rayuwar mutane, musamman a fanni na soyayya. To a wannan rana dai kuma a daidai wannan lokaci, shari'ar da muka samu ita ce shari'a wata matashiya mai suna Nuratu, ya kimanin shekaru 29. Ta yi aure da mijinta har sun haifi ɗa guda ɗaya tal mai suna Amir. Wannan yaro kuma a yanzu yana da shekaru 5 kacal a duniya, amma kuma auren Nuratu da mai gidanta ya rabu. To amma wai shin menene ya raba Nuratu da mai gidanta? Ƙaruwa kuma ta kawo wannan kotu. Sannan shin ina Amir ɗin yake? To amsoshin waɗannan tambayoyi dai kamar yadda kuka ji suna gurin Nuratu ne, wadda ita ta kawo wannan ƙara, sannan sauraren shari'a kuma yana ga alƙalai. To a yanzu zan buƙaci Nuratu ta taso ta zo gaban alƙalai, sannan ta fuskanci al'umma ta yi bayani ɗaya bayan ɗaya abin da ya faru tsakaninta da mai gidanta.
Tausaya ma juna, soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka
Nuratu, kamar yadda kike gani ga abin zama na a nan wajen, sai ki nemi guri ki zauna. Kin san wannan kotu tamu ba a tsayawa a tsaye. Sai dai wani lokacin idan abubuwa suka ɗau zafi har yakan gwammace mutum ya tsaya a tsaye saɓanin ya zauna. Masu girma masu shari'a, ga Nuratu. 'Yan kallo, ga Nuratu. Za ta yi wa alƙalai bayanin abin da ya raba ta da mai gidanta, ko kuma sai ku saurara ku ɗauki darasin da ake buƙata ku ɗauka a cikin wannan batu nata. Ni ma zan koma gefe na zauna na zama ɗan kallo tamkar ku.
Kotun soyayya, soyayya.
Ta Nuratu, kotu ta nemi ki barka da zuwa.
Na gode ya mai girma mai shari'a.
Nuratu, kina da aure?
A'a, tun bayan mutuwan aure na ban ƙara aure ba, kimanin shekara 1 kenan yanzu.
To, mai gabatarwa ya kawo mana irin ƙarar da kika zo da shi a bayyane. Ko za ki iya kawo mana batun a bayyane?
Insha Allah.
To, bismillah.
Ina ƙaran tsohon mijina, mahaifin ɗana ɗaya tak da na mallaka a duniya, da ya bani ɗana. Na je kotu har biyu, amma duk ban ci nasara ba. Sai na ji labarin wannan kotun kuna karɓan haƙƙi wa masoya, sannan kuna ba wa masoya damansu, shi yasa na kawo kuka na wannan kotun, saboda kaf duniya yanzu ba abin da nake so sama da ɗana. Rashin shi kusa da ni har hawan jini ya kama ni.
Ya dawo miki da ɗanki kika ce? Wa shi ma ba ɗansa ba ne? Ko kwa ƙwace miki ta ƙarfin tsiya?
Ɗansa ne.
Ɗanku ne kenan.
Ya mai shari'a, duk wanda ya faɗi haka bai yi laifi ba. Ko ni karan kaina ban yi laifi ba da na ce ɗana ne, shi ma haka zalika zai iya cewa ɗan shi ne.
Shekarun Amir nawa ne?
Shekaransa 5.
Shekarunsa 5 ba yaye ba ne kenan?
Eh.
Nuratu, ɗan shekara 5 ko ai ya zama saurayi.
Wato idan muna so warware wannan shari'ar har mu iya gano yiwuwar karɓar miki ɗanki daga tsohon mijinki. Ya sunansa ma kika ce?
Sunansa Haidar ya mai
Malam, ai ba kai na tambaya ba. Me sunan tsohon mijin naki?
Sunan shi Aliyu, amma an fi kiransa da Haidar.
Ta. Menene ne ya haɗa ku har ya kai ga rabuwa? Kotu za ta so ta ji wannan.
Nuratu, ina so zan miki ya tambaya guda ɗaya. Menene ɗan takaitaccen wato tarihin soyayyar ku da ke da mai gidanki?
Mun kai kimanin shekara 7 tare da shi. A lokacin ina da shekara 22 na gama jami'a. Aka tura ni bankin da yake aiki na je bautan ƙasa. A nan muka haɗu da shi har muka fara soyayya, har ya kai mu ga aure, har ya sa muka samu rabon ɗa, Amir.
A Malama Nuratu, ya zaman naku ya faru?
Zaman ya fara da annashuwa da farin ciki da kwanciyar hankali.
Nuratu, me ya jawo rabuwa tsakaninki da shi?
Tun da muka yi aure ba mu taɓa samun tashin hankali da shi ba. Har na haifi Amir, sanda Amir ya kai shekara 5, kafin nan ya fara ƙosawa da aikin da muke yi. Ya fito fili ya gaya min cewa shi ya gaji, ina zuwa aiki, shi ma yana zuwa aiki, kuma ba ma dawowa sai dare, muna barin ɗanmu shi kaɗai. Don haka in ajiye aiki. Ni kuma na ce mishi gaskiya ba zan iya ajiye aikina ba.
Sai kika ƙi barin aikin kenan?
Eh.
To, sai kuma kika yi ya?
Ya ci gaba da damuna da barazana akan lalle in ban bar aikina ba sai ya ƙara aure.
Babban magana.
Ni kuma na ce baran bar aikina ba sai dai ya sauwaƙe mu. Shi kuma ya ce zai ƙaro aure.
A taƙaice dai kowa da barazanar da ya to da ita kenan.
Tabbas.
Ko ke ki bar aiki ko kuma shi ya ƙara aure ko?
Haka aka yi.
Kuma sai aka yi ya?
Ya buga ya raya akan lallai lallai sai na bar aikina, ni kuma na ce gaskiya baran bar aikina ba. Wata rana kawai na ji labarin yana neman wata. Sai na zo na same shi na ce mishi abin da nake ji da gaske ne yana neman aure. Sai ya ce min eh haka ne, yana neman aure, yana neman wa ɗan shi wacce za ta kula da shi, wacce za ta raina mishi ɗaya, tunda ni na ce aiki nake so in ci gaba da tafiya aiki na.
To fa.
A taƙaice dai a ranar muka rabu.
Malama Nuratu, daga faɗin haka sai ya sake ki ko dai akwai wata a ƙasa?
Kamar me fa?
Malama Nuratu, Kamar amayar da baƙaƙen maganganu da kuma cikin fushi da kuma cin kwala? A kin san fa wani lokacin hakan takan iya faruwa fa, ko ba haka ba?
A gaskiya ban ci kwalan shi ba, amma dai a lokacin zuciya na na tafarfasa, kai ma ka san abin da zai iya faruwa. Na gaggaya mishi maganganu sosai wanda karan kaina ni ma ban san me na faɗa ba.
Da akwai wasu irin maganganu wanda duk zafinsu ana iya haɗewa ba ɗauki mataki ba. Nan kuma da akwai irin maganganun da sukan iya fusatar da mutum, ya tunzura mutum har mutum ya ɗau matakan da bai yi niyya ba. Ki faɗa mana gaskiya, me kika faɗa mishi?
Gaskiya na fi fitar da abin da yake raina.
Haba Nuratu, don kawai zai ƙara aure?
Ranka ya daɗe, ƙarin auren ne kawai? Wallahi, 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 da ya ce zai ƙara min kishiya, na gwamnati ya dinga yankan naman jikina kullum kullum har in dawo ƙarangwal.
Nuratu, Nuratu. In kuwa har haka ne, lalle ya sha maganganu masu zafi, Nuratu.
Gaskiya maganganu ne masu cike da tsiwa da tsawa da barazana.
Wato dai sai da kika fusata mutumin nan har ya sake ki.
Eh.
To kuma sai me ya faru?
Bayan ya sake ni na nemi ya bani ɗana Amir mu tafi da shi, ya hana ni. Ya ja na ja, ƙarshe dai har na bar mishi Amir. Yana kuka ina kuka na koma gida. Na dawo gida ban da kwanciyar hankali, kullum ina cikin tunanin shi. Na je kotu na farko, suka ce min Amir ya girma, yana da 'yancin ya zauna a gurin mahaifin shi. Ban haƙura ba, sannan na ƙara komawa wani kotu. A kotu na biyu da na je, ya fi ni kuɗi, ya ɗauko babban loya. Suka yi watsi da ƙaran da na kawo musu. Daga nan na koma kullum ina cikin tashin hankali. Ko gurin aiki na suna min barazanar da cewa za su dakatar da ni saboda na daina mai da hankali na a gurin aiki. Rashin Amir kusa da ni babban tashin hankali ne saboda ban da aikin komai sai yawan tunanin shi.
Shikenan, wato sai kika fara ƙoƙarin dawo da shi wajen naki kenan?
Shi ne na ji labarin wannan kotun mai albarka. Ni ma na garzayo saboda a ƙwatan min haƙƙina, a dawo min da ɗana.
Nuratu, mun ji duk maganganun da kika zo mana da shi kotun nan. Kuma shi wanda kika kawo ƙararsa, wato Haidar, shi ma ya ji duk abin da kika faɗa a yanzu.
Yana ina? Ban gan shi ba. Amir?
Barka da zuwa, Malam Ali Haidar. Ban biyar, Amir.
Haidar.
Ya mai girma mai shari'a.
Kotu ta ne maka barka da zuwa. Saboda haka ka nemi waje ka zauna.
Daddy, in je wajen Mommy?
Na ganta, Amir. Jika.
Tausaya ma juna. Soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya. Wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi.
Lallai kuwa, lallai kina kewan
Wata ya aure, kaga soyayya.
Haidar.
Mai girma mai shari'a.
Kotu ta ne maka barka da zuwa. Ina dai fatan ka ji duk bayanin da ita Nuratu ta yi. Me za ka ce?
Na ji kuma na gani a talabijin a gurin da na yi zaman jira.
To shin duk abin da ta faɗa daidai ne?
Haka ne ya mai shari'a. Tabbas ba ta yi ƙarya ba.
Amma dai Ina ganin dai ba za a rasa wani ɗan ƙarin bayani ba.
Idan ma da akwai, sai dai watakila abin da ta manta ko kuma abin da yake cikin zuciya na da ita bata san da shi ba.
To shikenan, kotu ko za ta so ta ji wannan.
Kamar yadda ta ce ta fi son Amir fiye da kowa a duniya, ni ma haka ne. Babu wani mutumin da zan haɗa soyayyarsa da ta ɗana Amir. Iyayena ne kuma sun rasu, banda su ba wanda zan haɗa soyayyarsa da ta Amir.
Wallahi ya mai shari'a, ƙarya yake maka. Kaf duniya ba wanda ya kai ni son Amir. Ko ni na fi shi son Amir.
Ban ƙi ba, ai ke uwa ce. Ko a al'ada da addini soyayyar uwa ta daban ce. Ai ni ma na tashi a hannun mahaifiyata kuma na ga irin son da take yi min.
Ba ka tunanin cewa ita ce tafi dacewa da riƙe shi a gida saɓanin kai?
Ranke daɗe ya mai shari'a, ni da ita duk ba mai zama a gida, kusan lokaci ɗaya muke ɓata a gurin aiki.
Amma ai zai iya zama a gurin mahaifiyata.
Ni ma nakan kai shi wajen yayata idan zan fita aiki. Na biyo na ɗauko shi idan zan dawo. Kuma yayata ita ce tamkar mahaifiyata a yanzu. Tun safe yake tafiya makaranta, ba na ɗauko shi sai da yamma. Kuma idan na yi sabon aure zai zauna da sabuwar uwarsa da zan kawo masa a gidan.
Wallahi Amir kaf duniya bai da uwar da ta fi ni. Wallahi bai da uwar da ta fi ni. Babu wata ma da zaka kawo gidan balle tana ko da ma ta nuna maka tana son Amir, wallahi ƙarya take, ba son shi take yi ba.
Haka kike gani, duk wanda zan kawo tabbas in dai tana so na dole ta so Amir.
Baka san halin mata ba kenan.
A ranka daɗe, ya kamata a dakatar da su haka. Ina ganin shi yafi.
Ka ƙyale su, saboda wani lokacin irin wannan musayar yawun nan da suke, a nan ne muke iya gano amsoshin tambayoyinmu.
Ya mai shari'a, an nemi da na zo da Amir wannan gurin da ban so haka ba, amma aka ce zuwansa yana da muhimmanci. Shi kuma yaro ne, ba wata shaidar da zai bayar. Gashi yanzu a gabansa ake irin wayannan abubuwan. Ba na so ya tashi da wani ilimin da zai bi shi har abada.
Wato ni na ce a zo da Amir saboda zuwan Amir yana da amfani matuƙa. Amma dai kafin wannan lokacin, Haidar, me yasa ka ce da Nuratu ta bar aiki?
Ni fa maslaha na nema, ya mai shari'a. Na ce ta dawo gida ta zauna ta aji aiki, ta kula mana da ɗanmu. Ni kuma in fita in nemo mana abin da za mu biya bukatunmu na yau da kullum. Ni manaja ne na babban reshen wani banki. Na tabbata abin da nake samu zai ishe mu, ba abin da za mu nema mu rasa. Amma sam ta ƙi, saboda tana da gurin tara abin duniya, ta tara kuɗi kawai ta yi ta kallon su, ba abin buƙatar da za ta yi da su.
Ni ce maka akai ina tara kuɗi kawai, ban da 'yan uwa ne da nake ba su? Ai 'yan uwana nake taimako da kuɗin da nake tarawa.
Hatta 'yan uwanki da danginki zan iya baki abin da za ki biya musu bukatunsu.
Wallahi Aliyu bai taɓa kai inda ni zan cire a cikin ajihuna in ba su in taimaka musu ba, don na san wata ran dole ka gaji. Amma in baran yi aiki ba, me amfanin karatun da na yi? Me amfanin digirin da na yi? Har na kammala na fara aiki. Ai karatun banki na karanta, ba renon yara ba.
Aliyu Haidar.
Mai girma mai shari'a.
Yanzu shi kenan ba yadda za a yi ku biyu ku je ku ci gaba da aikinku, kuma sannan shi Amir ɗin ya rayu cikin jin daɗi?
Babu, mai girma mai shari'a, saboda ba Haidar kaɗai nake dubawa ba, har da sauran 'ya'yan da za mu haifa a nan gaba. A ganina 'ya'ya suna buƙatan su buɗe ido su ga mahaifiyarsu ko mahaifinsu. Amma a ce a waye gari iyaye sun fice, 'ya'ya su kaɗai a gida, ba zan wannan kasadar ba.
Ai na faɗa maka ka ɗauko mai reno, ka ɗauki mai aikin da za ta renon mana yara, kaƙi.
A kan me zan yarda bancin ina ganin waɗansu 'yan aikin irin muguntan da suke wa 'ya'yan mutane? Ta ina zan bar 'ya'yana a hannun wacce za ta kula da su ne kawai don albashin da zan biya ta? 'Ya'yana suna da gatan da ya faka.
Aliyu Haidar.
Ita wacce kake tunanin za ka ɗauko a matsayin matarka, ita ba za ta yi aiki ba kenan?
Haka nake fata, in auro wadda za ta sadaukar da karatunta saboda ta kula da tarbiyya da ci da sha da farin cikin 'ya'yana.
Wallahi sai dai in jahila za ka aura.
Aikin fi kowa sani, ni ba zan auri jahila ba. Akwai mata da yawa da za su sadaukar da karatunsu domin su zama aure.
Yanzu Haidar, ka samu ɗaya daga cikinsu kenan?
Wannan sirri ne. Na yi koyi da karatun nan da ke cewa a ɓoye nema a bayyana samu.
Haidar, kana nufin za ka shammace mu kenan?
Sai sanda za a ɗaura aure, kowa zai sani.
Nuratu.
Na'am.
Zan yi miki tambaya ɗaya. Kina son Haidar?
Ai da ba na son shi da ba zan aure shi ba.
Ba irin wannan amsar kotun nan take buƙata ba. Kawai eh ko a'a, kina son Haidar?
A lokacin da muka yi aure ina son shi sosai, amma tun da ya raba ni da Amir na daina son shi sosai.
Wato dai idan na fahimce ki, kina son shi kenan, amma dai ba kamar da ba.
Eh.
Haidar.
Ya mai shari'a.
Kana son Nuratu har yanzu?
Ina son ta, amma zan iya rabuwa da duk macen da ba za ta goyi bayan abin da nake so ba.
Kai me yasa ba za ka goyi bayan abin da nake so ba? Wai me yasa ka fiye son kanka ne?
Ta ya isa haka. Ya isa haka. Za mu ɗan tafi hutu na ɗan minti.
Eh, yana da kyau haka ɗin, sai mun zarta a kai ba. Ana.
A wannan gabar mu alkalai za mu so mu tafi hutu na minti 10. In ya so idan Allah ya sa mun dawo sai mu zo sai mu ɗora akan inda muka tsaya.
To kafin wannan mintuna 10 su cika da masu girma masu shari'a suka ɗauka na a ba su dama su je su yi shawarwari akan yadda za su yanke wa wannan shari'a ta Nuratu da Haidar, za mu duba kundin sakonninmu domin mu ga irin sakonnin da su al'umma suka aiko mana. Sako na farko ya zo daga Zainab Sani daga Jimetan jihar Adamawa, wadda ta ce maza kuna da son kanku, wato dai ku ne kuka san daɗin kuɗi, mu mata ba mu san me za mu yi da su ba. O sai kuma Nasir Yusuf daga Damaturin jihar Yobe, wanda shi kuma ya ce wallahi mata suna bashi mamaki, a yi musu gata a hutar da su, ga ci ga sha ga sutura, amma kuma sai su damu kansa akan sai sun fita sun nema. Ai aiki wahala ne. Shi kuma wato ita kuma Sadiya Umar daga jihar Niger cewa ta yi ita wallahi yaron ne ma yake bata tausayi, yana ganin iyayensa a kotu suna ta fafatawa akan shari'a amma bayan da zai yi. Sai kuma Muktar Isa daga jihar Kano, wanda yake cewa kawai shi Haidar ya tafi je ya aurensa, yana ganin babu wani matsala in dai Nuratu ba za ta ba shi haɗin kai ba, kawai ya tafi je ya sake aure. Sai kuma Safiya, to ina ganin tun daga masu girma masu shari'a sun dawo, sai mu ba su dama su ɗora watakila shawarar da suka je suka yi ba ta yi tsayi ba. Zan koma gare ku ya masu girma masu shari'a, ku gaya wa Nuratu da Haidar da kuma masu sauraro abin da kuka yanke.
Kotun soyayya, soyayya.
Kamar yadda kowa ya sani, yaudara, cin amana duk ba abu ne mai kyau a cikin soyayya ba. Kuma kowa ya sani so fari ne tas, ba shi da sofa ne ko kaɗan. Don haka duk wani abin da ka gani a cikin soyayya fari ne, idan kuwa ka ga baƙi to son zuciya ne ya shigo da shi. Kuma ba abu ne mai kyau ba, domin kuwa kowa ba zai so ganin haka ba. Saboda haka yana da kyau kowa ya sani shi so ko kuma soyayya wani abu ne babba wanda yake kai al'umma ga gaci.
A akasarar lokuta idan aka yi maganar so, maganar so ba wai ta tsaya akan saurayi da budurwa ba kawai. Abin da ake nufi da maganar so, Tana nufin hadda ma'aurata a ciki. Kuma shi babban lamari na so, kuma abin da yake kimanta so, sannan yake ba so gudunmawa da daraja, na farko ya zama akwai kulawa, sannan na biyu akwai girmama juna, sannan na uku akwai ba wa juna haƙƙi. To wannan shi ne so ike tabbata, sannan a jima ana yi. Sannan ku sani cewa soyayya fa ba ta tsufa, domin in har ana ba juna wannan ƙa'idar, to ku tabbatar cewa soyayyar ita ce take kaiwa har zuwa ga saduwa da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Wannan ita ce shawarata.
Yana da kyau dukkanin masoya, in abu ya faru da ɗaya daga cikinsu, to ya kasance ya shafi ɗayan ne. Abin da ya taɓa wato ido ya taɓa hanci. Saboda haka masoya kar su ga 'yan uwansu a cikin wani yanayi na hali su ce za su guje shi, su juya mai baya. Wannan ba abu ne mai kyau. Sannan abu na gaba yaudara, abu na gaba yaudara, cin amana, zalunci shi ne muke so mu kawar a cikin wannan kotun tamu, kotun soyayya mai albarka da muke ciki. Saboda haka a ƙarshe nake ba masoya shawara da su kimanta juna, kuma su ringa son juna, kuma su ringa taimakon juna a duk abin da suka samu kawunansu. Wannan shine abu na ƙarshe da zan yi bayani a wannan kotu tamu ta kotun masoya mai albarka.
Kotun soyayya, soyayya.
Alhamdulillahi, bayan ɗan zaman da muka yi na minti 2 kacal, za mu so don Allah fito mana da Amir.
To fa, Amir ma ya shiga hannun alkali kenan.
Amir dai ba shaida ya zo ya bayar ba, kawai mun fito da shi ne nan ba don komai ba ne saboda izo in nuna tsakanin mahaifiyarsa da mahaifinsa, ya zo i zaɓi wane ne yake so i rayuwa da shi. Abin da kawai fito da Amir kenan. Saboda haka Amir.
Na'am.
Ya kake, kana lafiya? To alhamdulillah. Muna so ka zo ka faɗa mana wa kake so ka zauna da shi, ga momi ga daɗi. Yawwa, muna so ka zo ka nuna mana wa kake so ka zauna da shi kai rayuwarka.
To.
Saboda haka Haidar, bismillah taso. Nuratu, ki saki Amir ki ɗan koma daga baya. Yawwa. To madalla. Amir, ga daɗi ga momi, bismillah.
Tausaya ma juna. Soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya. Wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata raya aure, kaga soyayya ce. Kun yarda da juna, kun ga soyayya ce. Kun tantance, kun jajirce. Kar ki cuce shi, kar ka cuce ta. Wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya.
Haidar.
Mai girma mai shari'a.
Nuratu. Ba mu ɗauki wannan matakin don mu rikita tunanin Amir ba. Illa ya zo in nuna mana wane ne ne ifi so ya rayuwa da shi. Kuma yanzu gashi nan kun gani. Yanda kuke son yaron nan, shi ma dai haka yake son ku. Yanda kuke buƙatarsa, shi ma haka yake buƙatar ku. Kai bara in faɗa muku, hatta yaron nan ya fi buƙatar ku fiye da ku yanda kuke son sa. Kawai matsalar shi ne shi yaro ne, ba zai iya magana ba. Sai dai ya ce Daddy, ina Mommy? Yaushe za ta zo? Saboda haka ni ban san dalilin da yasa kuke so wato son zuciyarku ya fi na yaron nan ba. Kun saka son zuciya a cikin rayuwarku, ba kwa tunanin rayuwar shi wannan ɗan nan naku. Ku fa sani, idan babu ɗaya daga cikinku, da hankalinsa da tunaninsa da kuma nishaɗinsa, dole ne zai samu taɓuwa. Yaron da ya taso cikin iyayensa ya fi yaron da ya taso tare da mahaifinsa babu mahaifiyarsa, ko kuma tare da mahaifiyarsa babu mahaifinsa, samun lafiya da kuma samun natsuwa. Saboda haka me yasa kuka zaɓar rabuwa maimakon ku zauna ku yi tunani yadda za ku haɗe saboda tunanin, saboda wato rayuwar wannan yaron nan ɗanku ɗaya tilo da Allah Subhanahu wata'ala ya mallaka muku? Ni ina ganin da akwai hanyoyi da za ku iya kawo wa kanku solution a maimakon ku tafi yaron nan ya samu wato ƙasƙanci a rayuwa. Saboda haka da akwai hanyoyi da yawa, idan ma sadaukarwar ce, za ku iya sadaukar da rayuwarku saboda jin daɗin wannan yaron. Alƙali Salman, da akwai ƙarin bayani?
Akwai, my lord. Haidar, Nuratu, ba ku kaɗai ba, ko ni kaina Amir ya koya min darasi. Yanzu kuna son ku nuna masa kenan rabuwa aure ba wani abu ba ne? Shi ma ya tashi ya ga cewa rabuwa da aure ba wani abu ba ne a wajensa? Kun tabbatar cewa abin da kuke yi kuna koya masa wani ilimi ne wanda zai tashi da shi? A ku sani fa, za a iya rabuwa, amma kuma za a ci gaba da rayuwa. Duk fa wani abu da iyaye suka yi, kamar ilimi ne suke koya wa yaro. Ya kamata ku riƙa yin abin da yaronku zai ɗauki darasi mai kyau a rayuwa.
Babban abin takaici, an rabu ne don a jefa yaron a cikin damuwa, don saboda son abin duniya. Allah ya muku arziki, ya hore muku, ya muku baiwa da ya ba ku wannan yaro. Maimakon ku kula da shi, son zuciya ya sa kuna so ku butulce Ubangiji. Allah da ya taimake ku, kuka yi sa'a, yaron ma yana da rai. Kaddare a ce yau yaron nan ɗaya daga cikinku ya mutu, ya za a yi ya ji zafi ko ya ji kewarku? Saboda haka wannan abin da kuka ɗauko ba hanya ba ce mai ɓullewa. Ku yi haƙuri ku dawo ko ku koma ku ci gaba da zama. Haidar, meye amfanin rayuwa da kai da Nuratu in har wannan yaron bai zauna a tare da ku ba don ya ji danshinku?
Alƙali Jamil.
My lord.
Me kake gani game da Haidar da Nuratu? Kana ganin ya dace su koma su haɗe a matsayin mata da miji?
My lord, ina ganin Haidar da Nuratu yana da kyau su koma su ɗinke waje ɗaya, su zama suna zaman su a tsakanin su miji da mata.
To, alhamdulillah. Alƙali Salman, kai kuma fa me za ka ce?
My lord, observation ɗina shine ya kamata a ce Haidar da Nuratu su koma su zauna su zama ma'aurata kamar yadda da suke, domin su ci gaba da kula da tarbiyyar ɗansu.
Alhamdulillah. Sai kuma masu kallo. Amma dai dan Allah kafin in zo kan masu kallo, ga mai gabatarwa. Me za ka ce?
To, ya mai girma mai shari'a, ni ina ganin waɗannan bayan Allah su yi haƙuri, su dubi wannan yaro, su koma ko domin sa.
To, masha Allah. To, sai masu kallo, duk waɗanda Suke so da Haidar da Nuratu su dawo su haɗe su zama mata da miji, muna so ku ce eh. Duk kuma waɗanda ba sa so su dawo su zama matsayin mata da miji, ya ce a'a.
Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya.
Haidar, ko dai wanda za ka aura ɗin ce zo kotu kallon shari'a?
Soyayya. Bari yin kuka, share hawaye, hawaye. Kotun soyayya, soyayya.
Nuratu.
Na'am.
Ke kika kawo ƙara, me za ki ce?
Ni dai ina ba wa abban Amir haƙuri da ya mai da ni ɗakina, kuma in Allah ya yarda na ajiye aikin.
Ni ma na yi tunanin kamar na toye miki wani haƙƙi naki. Magana barin aiki ki bashi, mu je a mai da aure. Ni ma ina son ki. Ni da ke babu rabuwa, Nuratu.
To masha Allah, an yi kuka an zubar da hawaye. Dan ni kaina har yanzu akwai ragowar hawaye a cikin idona. Idan kuka kalla za ku gani, domin wannan shari'a ta Haidar da Nuratu ta ba da tausayi, kasancewar wannan yaro shi kaɗai aka duba shine abin tausayi. Kuma alhamdulillah, masu girma masu shari'a sun yi ƙoƙari iyaka iyawarsu domin sun daidaita wannan aure na waɗannan bayan Allah. Kuma shi wannan yaro Amir an yi ƙoƙari an sake sada shi ga iyayensa, wato an mai da auren iyayensa. Sai dai mu yi fatan Ubangiji Allah ya riƙa shi wannan aure. To sai kuma me? Ina ganin ana muka kawo ita ƙarshen wannan shari'a ta yau. Sai mu haɗu da ku a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, inda muka tare da muku wata gagarumar shari'a wadda za ta ɗauki hankalinku tare da ɗimbin darasi a ciki, kamar yadda aka ɗauki darasi a wannan shari'a ta Haidar da Nuratu. Kamar kullum, sunana dai Awal Muhammad Abubakar. Sai mun haɗa mako na gaba cikin wannan shiri na Kotun Soyayya.
Kotun soyayya, soyayya.
Kamar yadda kowa ya sani, yaudara, cin amana duk ba abu ne mai kyau a cikin soyayya ba. Kuma kowa ya sani so fari ne tas, ba shi da sofa ne ko kaɗan. Don haka duk wani abin da ka gani a cikin soyayya fari ne. Idan kuwa ka ga baƙi, to son zuciya ne ya shigo da shi. Kuma ba abu ne mai kyau ba, domin kuwa kowa ba zai so ganin haka ba. Saboda haka yana da kyau kowa ya sani shi so ko kuma soyayya wani abu ne babba wanda yake kai al'umma ga gaci.
A akasarar lokuta idan aka yi maganar so, maganar so ba wai ta tsaya akan saurayi da budurwa ba kawai. Abin da ake nufi da maganar so tana nufin hadda ma'aurata a ciki. Kuma shi babban lamari na so, kuma abin da yake kimanta so, sannan yake ba so gudunmawa da daraja, na farko ya zama akwai kulawa, sannan na biyu akwai girmama juna, sannan na uku akwai ba wa juna haƙƙi. To wannan shi ne so ike tabbata, sannan a jima ana yi. Sannan ku sani cewa soyayya fa ba ta tsufa, domin in har ana ba juna wannan ƙa'idar, to ku tabbatar cewa soyayyar ita ce take kaiwa har zuwa ga saduwa da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce shawarata.
Yana da kyau dukkanin masoya, in abu ya faru da ɗaya daga cikinsu, to ya kasance ya shafi ɗayan ne. Abin da ya taɓa wato ido ya taɓa hanci. Saboda haka masoya kar su ga 'yan uwansu a cikin wani yanayi na hali su ce za su guje shi, su juya mai baya. Wannan ba abu ne mai kyau. Sannan abu na gaba yaudara, abu na gaba yaudara, cin amana, zalunci shi ne muke so mu kawar a cikin wannan kotun tamu, kotun soyayya mai albarka da muke ciki. Saboda haka a ƙarshe nake ba masoya shawara da su kimanta juna, Kuma su ringa son juna, kuma su ringa taimakon juna a duk abin da suka samu kawunansu. Wannan shine abu na ƙarshe da zan yi bayani a wannan kotu tamu ta kotun masoya mai albarka.
Kotun soyayya, soyayya, soyayya. Tausaya ma juna, soyayya, soyayya. Masoya, a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure, kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce. Kar ki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya, kotun soyayya.